Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ana ta magana, ana ta cece-kuce akan lamarin zanga-zanga da matasar ƙasar Najeriya suka yi ɗau niyya cewa za su yi, suka saka ranar yi domin faɗakar da gwamnati akan halin mawuyacin halin da mutanen ƙasa suke ciki. Malamai sun ta jawabi, wasu sun haramta zanga-zanga, wasu daga ciki sun halasta. A wannan bidiyo namu yana ɗauke muku da zalla malamai waɗanda suka halasta yin zanga-zanga da ganin cancantan shi a yi, amma sun ba da shawarwari akan yadda ya kamata a yi shi. Daga cikinsu muna tare da Sheikh Ahmad Gumi. Ku saurari malam ku ji bayani.
Duk wanda ya ce malami kai ma gwamnati magana, kun ba shi aikin da ba zai iya ba. Tana jin magana malamai? Ba ta ji. Tana jin magana masana? Ba ta ji. 'Yan siyasa ba sa jin magana. Abun nan da yaran nan suka ce za su yi kaɗai ne kita da musu hankali.
Shine yaren da ake ji.
Eh?
Shine yaren da ake
Shi ne yaren da suke ji. Amma su yara abin da za a ce su yi shi da hankali. Na ji wasu malamai na tsoratarwa Sudan, Najeriya ba Sudan ba ce. Najeriya ba Lebanon ba ne. Najeriya ba Libya ba ce. Can Sudan mutane ɗaya ne, 'yan uwa ke faɗa. Kusan faɗan 'yan uwa bai da kyau ko? Libya 'yan uwa ke faɗa. Faɗan 'yan uwa yana da kyau? Mu nan fa ƙabilu daban, yare daban, addinai daban. A cikin addini ɗayan ma kai misali Izala an zauna lafiya? To yaushe za a yi? To wa zai yaƙi wani? Ba wanda zai yaƙi wani. Ba wanda zai yaƙi wani. Insha Allah za a yi abin na ƙare lafiya, kuma gwamnati za ta fahimci yaren kuma ta gyara. Gyaran ake so, kuma in gyaran ya zo, da wanda ya da wanda bai ba, kowa zai samu mai
Zai amfana.
Ko sauƙi. Magana ce ba a ji. Masu ilimin economy sun yi magana, ana ji. To balle malamai. Malamai suna tazwif, yani al'aqlu bid-din, sun amfani da addini. Sai na duba jarida alif ɗari tara, alif 2014, na sa abin nan. Ga Janar Buhari da mutanen APC manya-manyan duk 'yan siyasan nan ga sun fito suna zanga-zangan cewa waccan gwamnatin nan da za su karɓa a hannunta ta lalata Najeriya, abubuwa ya yi mai ya lalace. Shi yana gaba. Wayannan malaman da suke mishi campaign a lokacin zanga-zanga halal ce, amma yanzu da ta jiyo kuma ta zama me? Ta zama haramun. In utitum hadha fa khudhuhu wa in utitum sun dai zama ga sunan. Can lokacin halal, amma yanzu ya zama haram. Ba faɗakar da gwamnati ake faɗakar da ita, amma me wurin faɗakarwa ku irin tasu. Kun ga sun yi zanga-zangan su, ba a daki kowa ba, ba a kashe kowa ba. Sannan gwamnati katta aika 'yan sanda da soja su tarwatsa. A'a, mutane ta ga cewa mutane su. Sannan wani abu ma yana da kyau gwamnati ta yadda ma a yi shi. Kun san me yasa? Ai in ka matsa ma mutum ka kai shi bango, ka ba shi baki ya furta ma abin da yake mai ciwo, to yana rage mishi, yana rage mai raɗaɗi. Amma kuma gashi ka daki mutum kuma ka hana shi mai, to ayyin kukan ma yana rage mai, yana rage raɗaɗi, kuma ka hana ka daki mutum kuma ka hana shi kuka. Saboda muna ba gwamnati shawara, in mai magana ba sa saurare. Saboda haka su bari yaran nan su yi musu magana da irin yaren da suke fahimta, amma kada su ɗauki makami, kada su cuci wani, kada su bar a zo a fasa abin nan shagunan mutane. Sannan kuma kafin su je yaran nan su tsara abin da suke bukatan da yana yiwuwa. To ka je ka nemi abin da bai yiwuwa.
Ka yi abin da yake yiwuwa. Na maganan mai ne, na maganan tattali, na maganan boda ne, na maganan abubuwa ne wanda yake ma'ana na economy. Kuma su yi ƙoƙari kar su saka siyasa a ciki ko kaɗan. Ba ruwanku da siyasan mutane, kar ku saka siyasa. Kar ku saka kuma bambance-bambancen addini a ciki, ko ku sa bambance-bambance a 'yan kudu ne da 'yan arewa, kar ku bai da shi. Ana so ne a gyara ƙasar nan. Kuma zan iya ba da bushara gaskiya, ni abin da na hango shi shugaban ƙasan, inda ya fahimci abu to yana da ƙudurin ya canja, ba irin yana ɗauka mataki. To mataki muke so ya ɗauka. Shi yasa muka ce muku ya halatta ku yi, kuma ku yi ta amma da tsanaki, kada wani a saulantar da shi a ji mishi ciwo. Sannan kada wani ya yadda kuma ya shiga haɗari a kashe shi ko wani ya ji mishi ciwo, ku yi shi cikin lafiya. Sannan su da kuke cewa a soko da malami daga kan, ku ƙyale malaman nan, ku bar shi, dama haushi yake akan mambarin da inda wa'azi yake yi da ya isar da shi. Kowa ya gane su.
Shi ma Sheikh Dr. Muhammad Nur Khalid da kakkausar murya ya yi jawabi akan halascin dimokuraɗiyya, a halascin zanga-zanga a mulkin dimokuraɗiyya. Ga malam dai ku saurare shi.
Zanga-zanga a dokokin Najeriya halal ce. Zanga-zanga a ƙa'idar demokuraɗiyya halal ce. Ga abin fa yana nema ya jawo zanga-zanga. To, an dawo ana ta tattaunawa a Najeriya, malamai sun ce dole a wa shugaba biyayya, zanga-zanga haramun ne, a'a ba haramun ba ne, a'a kaza da kaza. To ni yanzu ba maganan wannan nake so in yi ba. Abin da nake so shine dole ne mu kalli zanga-zangan nan da cewa a ina ake so a yi ta. A Amerika ne za a yi zanga-zanga ko a Saudi Arabiya ko kuwa a masallaci ko a coci? A ina za a yi ta? A Najeriya. Haka ne ko ba haka ba ne? Ban ji ba. Haka ne ko? To sai mu dawo mu duba dokokin Najeriya. Dokokin Najeriya, zanga-zanga halal ne ko haram? Sai mu dawo mu duba dokokin demokuraɗiyya. A demokuraɗiyya, domin Bola Ahmad Tinubu, His Excellency Bola Ahmad Tinubu ya hau mulkin Najeriya ne a ƙarƙashin dokokin me? Najeriya. An zaɓe shi ne a ƙarƙashin tsare-tsaren me? Demokuraɗiyya. To su za mu duba. Baya shugabantar Najeriya da addini, ba ruwan shi in ya shiga ofis, wallahi bai isa ya kawo maganar addini ba. Ko da kun manna masa Muslim Muslim, to shi fa shugaba ne da aka zaɓe shi akan ƙa'idodin Najeriya, akan ƙa'idodin demokuraɗiyya. Haka ne ko ba haka ba? To wa'annan za mu duba. Zanga-zanga a dokokin Najeriya halal ce. Zanga-zanga a
Ga wani malami ma akan mumbari na sallan Juma'a, shi ma ya tofa albarkacin bakin shi da kakkausan murya akan masu haramta zanga-zanga.
Kadamu ba zai yiwu ba. Wa'azinka na cewa kar a yi zanga-zanga na banza kake, ka koma kai wa'azi me ke jawo zanga-zanga ne? Zalunci. Zanga-zanga ba abu ne mai kyau ba, amma sai a duba a ga me ke jawo ta. Adalci baya jawo ta, zalunci ne ke jawo ta. Ku yi ƙoƙari ku yi wa shugabanni wa'azi su daina zalunci. In aka tsaye da wannan zaluncin, wa yake da time din da zai fito yana wani magana zanga-zanga? Me yasa jiya ba a magana zanga-zangan, yau ake yi? Saboda an ji matsi. In dai za a ci gaba da jin wannan matsin kuma, ba abin da za ka yi ka tara mutane.
Daga bisani an sami wani malami daga cikin malamai masu haramta zanga-zanga, suke ganin haramun ne, bai kamata kuma samari su yi ba, ya yi martani da kakkausan murya. A mu saurari malam mu ji.
Na ji ma wani yana cewa duk malamin da ya ce karo zanga-zanga, idan ya zo yana muku huɗu ba ranar Juma'a, ku fisgo shi. Ka uba. Na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, da bayan sallar Juma'a za a yi sallar gawawwaki. Alquran kaga sandan nan, kana ganin ta kamar ordinary sanda ce.
Billahi allazi da ka ga mu'jizar sandan nan yau. Kati malam, su azzalimai su bugo mu, ku da muke tare da ku ana ƙoƙarin kwato muku yanci, kuma ku zo kuna mutane iskanci, malaman za ku zaga? Malam Zubairu, da kai za ka sallaci gawa biyar, Malam Hashim guda biyar, Malam Balarabe guda biyar. Shi yasa ko ga marukon da ne wa sandar a yau daban yake.
Nan muka kawo muku ƙarshe cikin bidiyon mu wanda yake bayani zalla akan malamai wanda suka ainihin halasta zanga-zanga. Allah ya gyara mana ƙasar mu Najeriya, ya saita shugabanmu da mu mabiya gabaki ɗaya. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku share da bidiyon namu, sannan ku yi like domin 'yan uwa su amfana. Daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.